شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله تعالى، وخير الهدي هدي محمد، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. يا مسلمين، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. A yanzu yammaci ne na Juma'a wadda ta daidai da 16 ga watan Ramadan, hijira na da shekara 1439, daidai da 1 ga watan Jun, wata na shida, shekara ta 2018. Wannan shi ne darasi na 271 daga cikin jerin giyar darussa na karatun tafsirin Alƙur'ani mai girma, wanda kuke kallo da saurare kai tsaye daga wannan cibiya ta ilimi ta Darul Hadith Salafiyya, makarantar da ke number 4 Madarka Road a nan Gaskiya Layout, Zaria, a jihar Kaduna, Najeriya. Assasawar babban malamin a Sheikh Abu Abdulrahman Albani, wanda aka fi sani da Albani Zaria. Allah maɗaukakin sarki ya gafarta mishi. Ya assasa ta don kira zuwa ga Alƙur'ani da sunna kaɗai a bisa tafarkin salaf, annabi da sahabbai. Muna roƙon Allah maɗaukakin sarki ya gafarta mishi. Karatun da yi mataki da Alƙur'ani mu'jizar mu'jizoji. A jiya mun kwana a ƙarshen aya ta 27 daga cikin jerin ayoyi na Suratul Nisa, sura ta huɗu daga cikin jerin giyar surori na Alƙur'ani, surar da ta sauka bayan hijirar biyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallama daga Makka zuwa Madina. Malam zai maimaito daga aya ta 26, ya karanta ta 27 da ta 8, sai mu ɗan yi waiwaye kaɗan, sai mu ɗora mu ci gaba daga inda muka kwana insha Allah ta'ala. Malam, bismillah.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفثه. يريد الله ليبين لكم ويهديكم سنن الذين من قبلكم ويتوب عليكم، والله عليم حكيم. والله يريد أن يتوب عليكم ويريد الذين يتبعون الشهوات ويريد الذين يتبعون الشهوات أن تميلوا ميلا عظيما. يريد الله أن يخفف عنكم، وخلق الإنسان ضعيفا.
Allah maɗaukakin sarki ya ce, yuridu Allahu liyubayyana lakum. Allah yana so ya bayyana muku ku bayan shi, ku musulmi, ya bayyana muku hanyar shiriya don ku fahimce ta ta bambanta daga hanyar da take ta ɓata. Yuridu Allahu liyubayyana lakum. Allah yana son ya bayyana muku hanyar daidai daga Suka gabace ku cikin annabawa da mutanen kirki. Allah yana so ya bayyana muku tafarkinsu don ku bi su, ku kwaikwaye su, ku koyi su. Wa ya tuba alaikum, kuma yana so ya karɓi tubar ku, ya datar da ku ya zuwa ga tuba, kuma in kun tuba sai ya karɓi tubar ku. Wallahu alimun Hakim. Allah masani ne, sannan Allah mai hikima ne. Wannan aya, kamar yadda malamai suka ce, abin da ayar take nufi, Allah Maɗaukakin sarki yana so ya bayyana wa bayi al'amarin da ya shafi addininsu, abin da ya halatta da abin da bai halatta ba, abin da ya koyi gare su da abin da yake zama maslaha ga rayuwarsu. Allah Maɗaukakin sarki yana nufin ya alaƙanta wannan al'umma ta ƙarke da waɗanda suka gabaci, ta ya bayyana musu tafarkin waɗanda suke magabata su. Wa yahdiyakum sunan alladhina min qablikum. Allah yana nufin ya bayyana ku, ya shiryar da ku ya zuwa ga tafarkin waɗanda suka gabace ku cikin annabawa. Manufar haka don ku yi koyi da su, don ku kwaikwaye su, ku bi tafarkin su a addini da rayuwa. Wa ya tuba alaikum, kuma yana so ya datar da ku ya zuwa ga tuba. Shi wa ya tuba alaikum, ay yuwaffiqakum lit-tawbati, ya datar da ku ya zuwa ga tuba idan kun aikata laifi, kuma in kun tuban sai ya karɓi tuban ku. Wallahu alimun Hakim. Allah masani ne game da abin da yake shar'antawa bayi, kuma masani ne game da abin da ya kaddara musu da abin da ya wato sanya musu na ayyuka waɗanda suka halatta. Allah masani ne game da haka. Hakim, sannan Allah mai hikima. A dukkanin ayyukan Allah Maɗaukakin sarki akwai hikima. Kai bawa ka sani ko baka sani ba, ka gano haka ko baka gano ba, to akwai hikima a cikin haka. Ma'ana dukkan al'amuran da Allah Maɗaukakin sarki ya gabatar a ayoyin da muka rubuto su a jiya da shekaran jiya, matayen da ya haramta ka aura da waɗanda ya halatta, abin da ya haramta ka aikata da abin da ya halatta, Allah Maɗaukakin sarki ya shar'anta maka waɗannan ne ba don ya kuntata maka ba. Akwai hikima a cikin haka. Ka gano hikimar ko ka gano ba? Allah sai ya ce wallahu yuridu an yatuba alaikum. Allah yana so ya karɓi tuban, ya datar da ku ya zuwa ga tuba, in kun tuba ya karɓa muku. Wa yuridu alladhina yattabi'una shahawat, amma waɗanda suke bin son zuciya, waɗanda suke bin sha'awar abin da zukatansu suka kudirce musu, malamai suka ce su ne mabiya shaitan daga cikin Yahudawa da Kiristoci da duk wani mugu maɓarnaci. Waɗannan manufarsu game da ku shi ne an tamilu mailan azima, ku karkace daga kan bin hanyar Allah, ku karkace daga kan bin tafarkin da Allah da zai sadar da ku ya zuwa ga Allah, ku kauce daga bin tafarkin waɗanda suka gabace ku, mutanen kirki, annabawa. Manufar waɗannan, wato waɗanda suke alladhina yattabi'una shahawat, waɗanda suke bin son zuciya, suke biye wa sha'awar ransu, manufarsu game da ku shi an tamilu, ku kauce daga kan tafarkin Allah Maɗaukakin sarki, mailan azima, karkacewa wacce take mai girma. Malamai suka fassara cewa waɗannan waɗanda alladhina yattabi'una shahawat, wasu malamai suka ce su ne Yahudawa. Yahudawa. Wasu suka ce su ne annasara, su ne Kiristoci. Wasu suka ce su ne azzuna, wato dukkan wato wasu waɗanda suke ‘yan iska, waɗanda suke mazinata, waɗanda suke manufarsu ita ce su kau da musulmi daga asalin sunnar da Allah ya halitta musulmi a kai, ya halitta ‘yan adam a kai, sunna.
Waɗancan malamai suka ce ai Yahudawa ake nufi. Yahudu so suke ku bata kamar yadda suka bata, Nasara so suke su bata kamar yadda suka bata, kuka bata, wato ku bata kamar yadda suka bata. Haka nan duk wani maɓarnaci fatan shi yake kowa ya zama maɓarnaci irin shi. Ina fata mun fahimta. Dan haka suka ce ma'anar wa yuridu alladhina yattabi'una shahawat, waɗanda suke son bin son zuciya daga cikin waɗanda suke shaidanu daga Yahudu da Nasara, da duk wani wanda yake maɓarnaci, mazinaci, ko mai kisan kai, ko ɓarawo, ko ɗan fashi, ko mai aikata duk wata ɓarna, suka ce ya shiga cikin waɗanda suke alladhina yattabi'una shahawat. Kuma ko shakka babu haka ya kamata a fahimci ita aya, don alladhina yattabi'una shahawat, Yahudu suna ciki, Nasara suna ciki, sannan duk wani maɓarnaci wanda yake fatan kowa ma ya lalace, kowa ma ya zama irin shi, kaga shi ma ya shiga cikin alladhina yattabi'una shahawat. Don haka malamai suka ce in an nufi Yahudawa da kafirai, wato Yahudu da Nasara, yadda suka kafirce haka suke son ku musulmi kuma ku kafirce. Haka Allah Maɗaukakin sarki ya ce a Suratul Baqara: wadda kathirun min ahli alkitab law yaruddunakum min ba'di imanikum kuffaran hasadan min indi anfusihim. Da yawa daga cikin waɗanda Allah ya bai wa littafi, Yahudu da Nasara, su ne ahlul kitab, fata suke ina ma dai law yaruddunakum, su riddantar da ku, su maishe ku kafirai, min ba'di imanikum, bayan kun yi imani, su mai da ku kufaran, su sanya ku ku rabu da addini, su ku zama kafirai, ku bar addinin ku na musulunci ku biye musu. Abin da yasa suke fatan ku kafirce shine hasadan min indi anfusihim, hasada ce da take cikin zukatansu. Don me Allah zai aiko annabin karke a cikin wasu mutane waɗanda ba su ba? Don me Allah zai tada annabin karke a cikin wasu Larabawa kaskantattu ummiyai, al'ummar lati la taqra wa la taktub, al'ummar da ko rubutu ba ta iya ba, ba ta iya karatu ba? Don me Allah zai tada wani annabi a cikinsu bayan gashi su ne ahlul ilmi wal hadara, su ne suke da ilimi a wannan lokaci, su suke da littafi, su ne suke da wayewar kai irin ta zamaninsu a wannan lokaci, suna da ƙarfin yaƙi, suna da kaza, suna da kaza? Don haka sai hasada ta kama su. Don haka sai ya zama suna yi wa muminai hasadar imani da suka yi da Allah da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Don haka fata suke ina ma dai muminai su yi ridda su zama kafirai, su bar addinin musulunci. Har yanzu kafirai ba su daina, wato ba su rabu da wannan bakar aƙidar ba, don iyayensu sun gadar wa ‘ya'ya, ‘ya'yan sun gadar wa jikokin. Har yanzu kafiran da suke a yau, waɗanda suke a duniyar yau, tun daga kan Yahudu da Nasara, Yahudawa da Kiristoci, aka yi kamata ka fahimtar fassara, har yanzu fata suke musulmi su yi ridda su bar addinin musulunci. Suna amfani da duk abin da suke da iya amfani da shi waɗanda suka mallaka, suna amfani da ƙarfin soja, suna amfani da ƙarfin kuɗi da tattalin arziki, suna amfani da wayewar kai da suke da'awar sun samu ko sun samar, abinda suke kira da civilization. Sannan suna amfani da mata, sannan suna amfani da abinda ake kira da aulama, shi ne wanke tunani, a wanke tunanin musulmi, a wanke tunanin waɗanda ba su ba, wato waɗanda ba waɗancan don ya zama tunaninsu yana tafiya ne matafiya ɗaya ya zuwa ga kwaikwayon kafirai da son abin da kafirai suka gabatar, wanda haka in musulmi yin haka ridda ce ga addinin ka kai musulmi. Ka biyo kafirai ridda ne, ka so su ka kaunace su ridda ne, ya rage.
tunaninsu da ɗabi'unsu da al'adunsu. Allah ya ce wa man yaf'al dhalika, duka wanda ya aikata haka, ya so kafirai ya bar ƴan uwan shi masu imani, ya jibinci al'amarin kafirai ya bar al'amarin ɗan uwan shi musulmi ne, Allah ce falaysa min Allah fi shay'in, ba shi ba Allah, ba Allah ba shi. Haka Ibn Jarir ya ce falaysa min Allah fi shay'in, ba shi ba Allah, ma'ana sun yi baran-baran da Allah, kuma Allah ba shi ba shi. Illa an tattaqu minhum tuqa, sai in kun so su ne da baka, amma son bai kai zuci ba, shi ma ɗin za ku yi haka ne don taƙiyya. Ma'ana sai in kun samu kanku a wani hali wanda ba za ku iya yin fito na fito da su ba, imanin ku bai yi ƙarfin iya fito na fito da su ba, fito na fito da baka, to sai ya zan sai ku bayyana musu ai kuna tare da su da baka, sai ku yi musu yaƙe, yaƙe mai kamar dariya ko a yi musu yaƙe, a ɗan sakar musu fuska haka, amma ta ciki tana ciki. Ina fata mun fahimta. Haka aka samu da sahabi yake cewa inna la nukshiru fi wujuhi aqwamin wa qulubuna tal'anu. Yace mukan yi yaƙe a fuskar wasu mutane, ma'ana mukan haɗu da su sai mu yi musu yaƙe, amma zukatanmu suna tsine musu albarka. Kaga taqiyya ɗin ke da illa an tattaqu minhum tuqa. Kaji bai halatta ka so kafirai ba, bai halatta ka jibinci al'amarinsu ba, bai halatta ka bi wa tunaninsu da al'adunsu da ɗabi'unsu ba. Kai musulmi, Allah ya kwaɓe ka akan haka. Sannan a cikin suratul Baqara, Allah madaukakin sarki ya ce da annabi da sahabbai da sauran musulmin duniya da za su biyo baya, Allah ya ce da su: walan tarda ankal yahud wala nasara hatta tattabi'a millatahum. Kai Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, Yahudu ba za su taɓa yarda da kai ba, Kiristoci ba za su taɓa yarda da kai ba, ba za su yarda da addinin da ka zo da shi ba, ba za su imani da kai ba, ba za su bi ka ba. Shi ne walan tarda anka yahud wala nasara, ba za su taɓa imani da kai ba, ba za su taɓa bin addinin musulunci da Allah ya aiko ka da shi ba, hatta tattabi'a millatahum, har sai ka bar naka ka bi nasu. Ka dubi ba Yahudi da kyau, a sa'ad da yake zargin musulmi da makalewar tunani da tsatsauran ra'ayi wurin bin addinin musulunci, ka ji har saboda rashin kunya kafiri ba Yahudi sai ya dubi musulmi, sai siffanta shi da cewa musulmi yana tare da extremism, yana da tsatsauran ra'ayi, he is fanatic, yana da kaifin, yana da kafewa, yana da naci akan addinin shi da aƙidar shi. Wannan rashin kunya ce, don kai ma ba Yahudi ai kana da naci akan naka addini da aƙida. A sa'ad da ake ganin musulmi yana da kafewa akan addini, to kai ma kafiri kana da kafewa akan naka kafirci. Allah ya ce ba za su taɓa bin ka ba, ma'ana suna nan sun kafe akan bakar aƙidar su ta kafirci. Don haka sun gama yin imani da cewa ba za su taɓa yarda da kai ba kai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai ka bar naka ka bi nasu. Ka kalli Bayahudi da kyau, bai yarda ya ɗauki ɗabi'ar wasu in ba tashi ba, bai yarda ya ɗauki tunanin wasu in ba nashi ba. Hatta tsari na mulki da tsari na gudanarwa da abin da ya shafi tattali da zamantakewa, Bayahude yana da naci da kafewa akan nashi ba tare da yana kwaikwayon wasu ba. Ashe kaga a sa'ad da wani Bayahude ko wani kafiri ko wani munafiki da zai dube ka kai musulmi ya ce da kai kana da tsatsauran ra'ayi, wannan rashin kunya ce. Ai shi ma yana da irin nashi tsatsauran ra'ayi, shi ke da kowa sai ya riƙe nashi. Kai ka riƙe naka tsatsauran ra'ayin akan musulunci, shi ma ya riƙe nashi akan kafirci. In ya ce kai kana da tsatsauran ra'ayi, sai ka ce ni kai ma kana da naka tsatsauran ra'ayi. Walan tarda anka al-yahud wala nasara hatta tattabi'a millatahum. Yahudu da nasara ba za su taɓa yarda da kai ba, kai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, har sai ka bar naka addinin ka bi nasu. Haka kai ma musulmi, ba Yahudi ba zai taɓa yarda da kai ba sai in ka bar addinin ka, sai in ka lalace, sai in ka bi nashi. In ka bi nashi, to kai a gurin shi mutumin kirki, kai a gurin shi za a tafi da kai, kai a gurin shi kana da sassaucin ra'ayi, kai a gurin shi ka waye, you are civilized, ma'ana kai ka waye, kana da ci gaba, baka da makalewar tunani, saboda ka ɗauki al'ada irin tashi, shiga irin tashi, tunani da mu'amalar rayuwa irin tashi. Kuma fahimta ta kuma don haka Yahudawa da Kiristoci waɗanda suke kafirai, haka nan duk wani ɗan banza da duk wani iska da duk wani mazinaci da duk wani munafiki, ba shi ke kowa ya lalace zama irin shi. Allah shi kuma a gefe guda yana faɗakar da bashi mu'minai, yana kwaitar da su da su zo su tuba, ya karɓi tubansu. A gefe guda kafirai suna kiransu su kafircewa, su kauce daga bin tafarkin Allah, su yi Allah Maɗaukakin sarki tawaye. Shi yasa a yau musulmi suna halin tsaka mai wuya, imma dai tsakanin wato kyara na ɗan uwansu musulmi amma lalatattu, imma kuma suna cikin kyara na kafirai. Kafirai su ce musu suna da gidajenci, suna da makalewa addini, suna da kaza, suna da kaza, hatta sura ta addini in aka ganka da ita a ko'ina sai wane yana da tsohon ra'ayi, ka bar gemu, ka ɗage wando, ka sanya kaya na mutunci, sai a wane yana da tsohon ra'ayi. Duk barnar da za a zo a yi, in ka ware sai a ce wannan yana da tsohon ra'ayi. Wani wulaƙunci, wannan lalacewar tunani ne ya samu wasu daga cikin musulmi. Da haka musulmi kowa ya dawo cikin titin shi, kowa ya dubi aƙidar shi, ba irin ta kafirai ba ce. Kowa ya kalli mu'amalar rayuwar shi da shigar shi da sifar shi da mu'amalar shi, ba irin ta kafirai ba ce. Kowa ta dubi haka, kowa ya dubi tunanin shi. Don haka ku dubi ayar nan da kyau. Aya ce a cikinta akwai falala, akwai romo, akwai tausayi da Allah Maɗaukakin sarki yake yi wa bayi. A gefe guda kuma kafirai manufarsu ita ce su ɓadda bayi, su kauda su daga kan bin tafarkin Allah, su lalata su, su gurɓata su. Da maka Allah Maɗaukakin sarki ce wallahu yuridu an yatuba alaikum. Allah yana son ya datar da ku zuwa ga tuba, in kuka tuba ya karɓi tuban. Wa yuridu alladhina yattabi'una shahawat, amma waɗanda suke bin son zuciya daga cikin kafirai, Yahudu da Nasara da dukkan wani maɓarnaci, manufarsu so suke ku musulmi an tamilu, ku kauce, ku bauɗe daga kan bin tafarkin hanyar Allah, daga abin da Allah Maɗaukakin sarki ya ɗora ku a kai, daga bautar su suke ku kauce mailan azima, karkacewa wacce take wato mai girma. Malamai suka ce almailu a nan shine ar-rukunu, ar-rukunu ilayhi, ar-rukunu min al-haqqi ila al-batil, shine ku kauce daga asalin abin da yake shiriya ne na Allah, ku kauce daga kan addinin da Allah ya aiko annabawa da shi, ku kauce daga Allah yana so ya sassauta muku, ya sauƙaƙa muku, ku halittu, ku bayan Allah, ku ɗan adam. Yuridu Allah an yukhaffifa ankum. Allah yana son ya sauƙaƙa muku game da shari'a da yake wajabta muku, yake dora muku. Manufar ba ya kuntata muku, manufar ita ce sauƙaƙa muku. An yukhaffifa ankum. Ina ma'anar at-takhfif din? Shi ne ku dubi ayar da muka wuto a jiya, ayar da Allah Maɗaukakin sarki ya bayyana mutumin da bai da yalwa ta dukiya wanda zai iya auren ya, to sai ya aure baiwa. Kaga ai sauƙi ne, ko ba haka ba? Yuridu Allah an yukhaffifa ankum. Manufar Allah ita ce ya sauƙaƙa muku. Allah yana so ya sassauta muku, ba ya kuntata muku ba. Wa khuliqal insanu da'ifa. Don kuwa an halicci mutum wato da rauni. Mutum yana da rauni ta dukkan fuskoki na rayuwar shi. Rauni jismi. Sannan ɗan adam yana da rauni game da irada, ad-da'ful iradi. Ɗan adam yana da rauni ta fuskar ilimi. Sannan ɗan adam yana da rauni ta fuskar haƙuri. Wannan rauni da Allah Maɗaukakin sarki ya halitta ɗan adam a kai yana da asali ne game da asalin halittar shi. Ka dubi da asalin abin da Allah Maɗaukakin sarki ya halitta ɗan adam. Allah ya halicce shi daga ɗigon mani. Falyanzur al-insanu mimma khuliq, khuliqa min ma'in dafiq. Ɗan adam ya dubi ya zuwa ga, yayi dubi ya zuwa ga da me aka halicce. Allah ya ce an halitta shi ne daga ruwa wanda yake mai tunkuɗar juna, shi ne ruwan mani. Khuliqa min ma'in dafiq yakhruju min bayni sulbi, maniyin da yake fita daga tsatsan ɗa namiji, maniyin ɗa namiji kenan, wattara'ib, sannan maniyin da yake fita tsakankanin karankaramar ƴa mace, wato tsakiyar ƙirjin da ke. Ina fata mun fahimta. Wato maniyin ƴa mace da maniyin ɗa namiji, haɗuwar shi Allah sai ya sababar ya kawwanar da halittar mutum. To in ka lura da asalin unsur na halittar ɗan adam, wani abu ne da ya hukunta ɗan adam ya zama mai rauni ta dukkanin fuskar rayuwar shi. Shi yasa Allah Maɗaukakin sarki ce wa khuliqal insanu da'ifa. Allah ya halitta mutum. Kaga sai ya zama an yi bina'in fi'il din mabni lil maf'ul, khuliqal insan, kuma an halitta mutum da'ifan, da rauni, sai ya zama an wadatu daga ambaton wanda ya yi halitta, saboda ai sananne shi ne Allah Maɗaukakin sarki. Wannan rauni da Allah Maɗaukakin sarki ya halitta ɗan adam a kai, shi yasa Allah Maɗaukakin sarki yana nufin ya sassauta wa ɗan adam, yana nufin ya sauƙaƙa wa ɗan adam, ba ya ƙuntata mishi ba, saboda ɗan adam ai rauni ne. Don haka shari'ar Allah Maɗaukakin sarki da umarni da Allah yake wa bayi da hani da Allah yake hana su da duk abin da ya kaddara musu, duka waɗannan abubuwa akwai sauƙi a cikinsu. A cikin shari'a akwai sauƙi, a cikin al'awamir wan nawahi, commandment, dokoki na Allah, a yi ko kada a yi, akwai sauƙi. Sannan cikin duk abin da Allah Maɗaukakin sarki ya kaddara maka akwai sauƙi. Ina da mun fahimta. Yana daga cikin nau'in sauƙi lura da rauni ɗan adam, sai Allah Maɗaukakin sarki ya halatta maka auren baiwa idan ba ka da hali, idan kana da rauni ta fuskar auren ya, sai ya halatta maka auren baiwa saboda ya san kana da rauni. Malamai daga cikin malaman tafsiri, daga cikin malaman tabi'ai, Ata, afwan, Tawus, Allah ya gafarta mishi, ya ce ma'anar wa khuliqal insanu da'ifa, ai an halicci mutum da rauni, ya ce ai fi amrin nisa, game da al'amarin mata, mutum mai rauni ne. Wa khuliqal insanu shi game da mace, saboda sha'awar da take tare da kai da rauni, dha'ful irada, rauni da kake da shi na iya danne sha'awar ya mace, Allah sai ya sauƙaƙa maka in baka da hali na auren ya, ka iya auren baiwa, saboda ya saka da rauni fi amrin nisa'i, game da al'amarin mata. Wa qala Waki'u, shi kuma malam Waki'u cewa yayi: wa khuliqal insanu da'ifa, an halicci mutum da rauni game da al'amarin mata, yadhhabu aqluhu indahunna, dan adam hankalin shi yakan gushe in dai game da mace ne. Ina fata mun fahimta. In dai ga mace ne, dan adam hankalin shi ya gushe. Wa qala Ibn Abbas, shi ko Ibn Abbas ya ce: ai la yasbiru ala nisa'i, dan adam bai iya haƙuri in dai game da mace. Ina fata mun fahimta. Bai iya haƙuri. Kaga waɗannan fassarori, waɗannan malamai guda uku da suka ce ma'anar an halitta mutum da rauni, fassara ta farko suka ce game da al'amarin mata, kai mutum mai rauni, kai namiji, kai na kana da rauni. Fassara ta biyu suka ce hankalinka yakan kau ya gushe in dai game da mace. Ina fata mun fahimta. Ka lura da kyau, wani in yana magana da mace, to ko sallama kai mishi, wani bai iya amsa, bai ma san da kai ba. La yadri makanaka hunaka. Ina fata mun fahimta. Me yasa? Saboda hankalin shi gaba ɗaya ya tafi game da wani abu in ba wato game da wannan mace da yake magana da ita ba. Ibn Abbas ya ce ai la yasbiru ala nisa'i, dan adam saboda rauni bai iya jurewa game da sha'awar ya mace. Ina fata mun fahimta. Wani game da sha'awar ya mace zai iya komi na rayuwa, zai iya sata, zai iya fashi, zai iya kaza, zai iya kisan kai game da mace. Wani game da mace zai iya wulaƙanta mahaifiyar shi, saboda bai iya haƙura da matar shi, saboda abin da yake samu game da ita na gamsuwar ɗa namiji game da mace. Kaga wannan rauni ne da, ina fata mun fahimta. To wannan rauni da Allah ya halitta ɗan adam a kai, sai ya asalin yi munasabar halatta masu ‘ya'ya, wato ‘ya'ya waɗanda suke bayi idan ba su da halin auren ‘ya'ya. Ina fata jama'a mun fahimta. Matuƙar Allah Maɗaukakin sarki ya halicce ka ɗan adam lafiyayye mai sha'awar ‘ya mace, to za ka tarar wani saboda ƙarfin sha'awar ‘ya mace, in bai samu matar da zai aura ba, to yakan samu matsala. Wani yakan haukace jama'a, wani yakan tafi ya zame, wani yakan motsi ya lalace, ya tsamure gaba ɗaya, saboda ƙarfin sha'awar ya mace da bai iya haƙuri a kai. Raunin nan da Allah Maɗaukakin sarki ya bayyana a kan shi, sai kaga ya bayyana. Yana daga cikin rauni da ke samun mutum da Allah ya halicce shi a kai, wa khuliqal insanu da'ifa, raunin ka game da ya mace yana da wuya kaga ka keɓe da mace, wannan raunin naka bai yi ba, rauni na sha'awarta. Wannan dalilin da sa shari'a musulunci ta haramta namiji ya keɓe da mace wacce take ba muharrama shi ba. Duk imanin ka sai raunin nan ya bayyana rinjaye a kanka. Na fata mun fahimta. Shi yasa cikin hadisi Annabi ya ce: la yakhlu wanna rajulun bi imra'a illa wa ma'ahu ko wa ma'aha dhi mahram. Kada wani namiji ya keɓe da wata, wani, wata, wani kowaye ko malami. Nakiratu ne fi siyaqi annahi, la yakhluwanna, ga tawkidi, ga hani, kada wani ya kuskura, kowaye, ko malami ko limami ko malam ne, Samit yake cewa tsufa ta riske ni, ma'ana na tsufa, ga shekaru na sun ja, ga idanuna sun makance, na daina gani, sannan gashi ni makaho ne kuma ni kurma ne, a'mal aini wal basar. Malamai suka ce ai a'mal zakar, ma'ana azzakarin shi ya daina aiki, ya daina amfani, ya daina sha'awar ya mace. Sannan ya ce gashi abinci ma ba na iya ci sai an lausasa mu, sai an tauna mu, sai an nika mu, ma'ana haƙora na sun zube. Ya ce amma wallahi ina jin tsoro na keɓe da wata ƴa mace saboda raunin da Allah ya halitta mu a kai, tsoron kada shedan ya motso min da sha'awata saboda wannan raunin na afka cikin alfasha. Ubadatu ɗan Samit kenan, sahabi. Haka irin wannan akali aka samo shi daga Sa'id dan Musayyib, yake cewa laqad ata alayya 80 sana, ya ce shekaru 80 sun bushe a cikin rayuwata, ma'ana na shekara 80 har na wuce. Kaga dattijo kenan, tsoho duku, wanda za ka ga irin wannan dattijo la irbata lahu, la irbata lahu bin nisbati lin nisa, ba ma shi da sha'awar ƴaƴa mata. Sai ya ce laqad ata alayya 80 sana wa dhahabat ihda aynai, gashi ɗayan idanuna ma na daina gani, wa a'shu bil ukhra, ɗayan kuwa ma to rabi da rabi, ma ɗayan mutu kuma shi ma ya ɗau hanyar mutuwa. Wa sahibi a'ma asab, sannan gashi abokin da nake tare da shi makaho ne kuma bai da, ma'ana azzakarin shi ya daina aiki, ya daina sha'awar ƴa mace. Suka ce ya'ani zakarahu, shi ne sahibi a'ma asam. Sai ce wa inni akhafu min fitnatin nisa'i, amma wallahi nakan ji tsoron duk da wannan hali da nake a ciki, ga tsufa, ga shekaru, ga makanta, ga rashin sha'awar ƴa mace, ya ce amma ina jin tsoron fitinar mata. Me yasa? Saboda rauni da Allah ya halitta ɗan adam a kai. Na fata mun fahimta. Wannan raunin shi ke sa, shi ke tasiri, shi ke bayyana ga ɗa namiji. Don haka ɗa namiji na daga cikin sifa ta rauni da ke tattare da shi, in dai lafiyar shi lau, to bai iya rayuwa sai da mace a tare da shi. Wannan nau'i ne na rauni. Mace da ke tare da shi ya biya buƙata da ita, buƙatar shi ta sha'awa, ta taimake shi game da abubuwan da suka shafi wahalhalu na rayuwa, wanki, wanka, girki, shara da abubuwa da suka shafi rayuwa irin wannan. Duka wannan yana bayyana maka rauni na ɗan adam. Ina fatan fahimta. Wa khuliqa al-insanu da'ifa. Kai, malamai suka ce rauni na ɗan adam ba wai kaɗai ya taƙaitu ga mace ba, da raunin ya fi bayyana ne kaɗai ga mace, hankalin kai kan rushe game da ita. To amma raunin ba bai taƙaitu a nan ba. Ka ji yadda raunin ke bayyana game da mace, wato game da kai namiji, alaƙarka da mace rauninka yakan bayyana. To haka rauninka yakan bayyana a wasu wurare da yawa. Kaga yakan bayyana game da mace, hankalinka yakan iya yankaro ya gushe game da mace saboda rauni. Shi yasa a cikin hadisi Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa ma ra'aytu min naqisati aqlin wa dinin adhhabu li lubbi ar-rajul al-hadi min ihdakun. Annabi ya ce ni ban taɓa ganin halittar Allah mafi rauni amma kuma mai saurin tafiya da hankalin namiji mai kaifin basira fiye da halittar mata. Ina fata mun fahimta. Haka Annabi ya faɗi. Ma'ana mata ga su da rauni, amma akwai wani sako mai ƙarfi tattare da su, wanda wannan sako yakan iya tafi da tunanin ka kai ɗan adam. Wata gittawa kawai za ta shi kenan sai ka rikici. Wata waya kawai, wata flashin ɗinka kawai, flashin ɗinka kawai za ka gani, sai ka gani ya dawo.
Bai ji sallamar ba, shi bai ma ga an haska shi kuma da daddare yana tare ta ga zahaba Allah bi nuri, hankalin shi gaba ɗaya ya tafi. Wannan babu bambanci, wannan babu bambanci da liman da mamu, da malami da ɗalibi, in dai game da mace ne. Ina fata mun fahimta. Don wani lokaci sai ka ji ana gafata ya makale wa wata, ai ai ce malam wancan ba sai ta ai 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 kaza ai kaza. Azhabu li lubbir rajul hadir min ihda kunna. Mata kenan, ga rauni, ga su da wani powerful sako haka da suke tattare da shi. Ina fata mun fahimta. Ko fushi kai ko faɗa kai, da ta ɗan yi maka wasu ‘yan kalmomi, ta ɗan yi maka wata kwalliya, ta ɗan yi maka wani kallo, ta ɗan yi maka wani ado, ta ɗan taɓa kanka, ta ɗan riƙe hannunka, shi kenan sai ka ji ɗan ma abin ya riga ya wuce. In wata buƙata take so, cikin sauƙi minti 2 sai ka ji ya mata buƙatarta. Mata kenan, ina fata mun fahimta. To wannan abin da ke tattare da su wanda yake sababar da tasiri a jikin maza yana nuni akan raunin su kansu maza. Wa khuliqa al-insanu dha'ifa, wa khuliqa al-insanu dha'ifa. Ka dubi na daga cikin nau'i na raunin ka kai ɗan adam, wannan shi ke sa ka san Allah ya haramta abu sai ka tafi ka aikata li dha'fil irada, saboda kana da rauni. Wannan ta sa kake aikata laifi, kake aikata zunubi. Wannan yana daga cikin sura ta raunin ɗan adam. Wa khuliqal insanu dha'ifa. Wannan rauni na ɗan adam ta sa Allah madaukakin sarki ya asalin sababar mishi da wato asalin hanyoyi wanda zai zama hanyoyi da kankarewar zubai da abubuwan da raunin yake haifar mishi da su. Ina fata mun fahimta. Malamai suka ce asalin sirrin raunin ɗan adam, sirrin da ke cikin raunin ɗan adam, suka ce asali hadithi ne da Imam Muslim ya ruwaito daga sahabi Anas ɗan Malik, Allah maɗaukakin sarki ya ƙara masa yarda. Anas ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya ce, lamma sawwara Allah Adama fil janna, a sa'ad da Allah ya suranta Adamu a gidan aljanna. Kasan sai da Allah ya suranta Adamu, ya suranta shi a matsayin mutum mutumi, status, ya suranta shi haka, an fahimta, ya suranta jikin shi gabanin ya busa mashi. Sa'ad da Allah ya suranta shi a aljanna, tarakahu ma sha Allah an yatrukahu. Allah sai ya rabu da Adamu a wannan sura iyakar lokacin da Allah ya so ya rabu da shi. Faja'ala Iblisu yutifu bihi, Iblisu sai ya riƙa kewaya wannan mutum mutumi na jikin Adamu, yanzuru yana duba jikin, yana dubawa, ya taɓa ya duba nan, yana so ya gane wai me wannan, menene wannan. Falamma ra'ahu ajwaf, da Iblis ya lura cewa Adamu an yi shi da ciki, ma'ana akwai ciki, akwai internal, wato asalin, wato akwai wani rami, akwai wani wuri wanda yake babu komai a cikin cikin ɗan adam, a cikin Adamu. Arafa, sai Iblis ya gano cewa annahu khalqun khuliqa, ko kuma khuliqa khalqan la yatamalak, wato wannan halittar halitta ce da ba ta iya mallakar kanta, halitta ce wacce take mai rauni, halitta ce wacce take akwai ɓangare na sha'awa ko karkata ko zame ko kuskure ko aikata laifi tattare da ita. Ina fata mun fahimta. Ina malamai suka ce matuƙar za ka take cikinka da abinci, to babu abu na farko da zai fara zuwa a tunaninka sai laifi ko jima'i ko sha'awa ko kaza ko kaza ko kaza. Ina fata mun fahimta. Malamai suka ce wannan na daga cikin sirrin da ta sa a watan Ramadan, a watan azumi da ake kame baki daga cin abinci da shan abin sha da biyan buƙata ta sha'awa a yin Ramadan, kake ganin ƙarancin sabon Allah. Ina fata mun fahimta. Wannan malamai suka ce shi ne asalin sirrin kasantuwar ɗan adam wato mai rauni.
Shi kenan sai ka ganka a cikin zunubi, sai ka ganka a cikin sako. Wannan raunin da ke tattare ɗan adam, Allah sai ya nufi ya sassauta mishi, sauƙaƙa mishi. Shi ne yuridu Allah an yukhaffifa ankum wa khuliqa al-insanu da'ifa. Na daga cikin dalilan da ta sa kenan Allah Maɗaukakin sarki ya sassauta wa ɗan adam, ya sassauta wa mutum, ya kawo da kai, ya yafe mishi daga wasu daga cikin kurakuran shi. Ka dai dubi yadda Allah Maɗaukakin sarki ya ɗauki kunci a kan wannan al'umma, saboda ya san al'umma ce mai rauni, don shi ya halicce ta. Ya ce wa ma ja'ala alaikum fi dini min haraj. Allah bai sanya muku kunci da wahala a cikin addini ba. Me yasa? Saboda ya san ku masu rauni ne. A wata aya Allah Maɗaukakin sarki ce la yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha. Allah bai dora wa wata rai sai abin da za ta iya. Abin da zai iya daban da wanda za ka iya. Dama ta daban da taka, ƙarfi na daban da naka. Wus'i bi ghairi wus'ika mukhalifun li wus'ika kenan, sai ya zama kowace rai abin da ke kanta shi ne asalin abin da Allah Maɗaukakin sarki ya dora mata wanda take iya. A wata aya Allah ya ce la yukallifu Allahu nafsan illa ma ataha. A wata aya Allah ya ce taqullaha mastata'tu, ku ji tsoron Allah daidai gwargwadon yadda za. A wata aya Allah ya ce yuridu Allahu bikum al-yusra. Allah yana nufin ku da sauƙi, sauƙi jama'a. Wala yuridu bikum al-usra. Allah bai son ku sha wuya, Allah bai son ku kuntata. Wannan kaji Allah ya halicci mu, yana so ya sauƙaƙa mana. Shi ne yuridu Allahu an yukhaffifa ankum. Ina fata mun fahimta. Haka ya zo a cikin hadisi, annabi ya ce sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, ma amartukum bihi fa'tu minhu mastata'tum wa ma nahaytukum anhu fajtanibuhu. Duk abin da na umarce ku, ku aikata shi daidai gwargwadon yadda za ku iya. Abin da na hane ku, ku nisance shi. Duk wanda yana daga cikin sauƙi da Allah Maɗaukakin sarki ke sauƙaƙa wa ɗan adam. Allah mai rahama ne, Allah mai tausayi ne. Rahamar Allah ta yalwaci kowa, ta yalwaci ko'ina, ta yalwaci koyaushe. Wannan tausayi da rahama da Allah Maɗaukakin sarki ya duba da bayi, shi yasa Allah Maɗaukakin sarki ya dube su da wato ya shar'anta musu abin da zai zama sauƙi ne a gare su. Shi yasa malamai suka ce duk addinin da kai musulmi kake, kaga kana shan wuya, kana wahala, to nan ba addini ba. Don addinin musulunci addini ne mai sauƙi, addini ne sassauƙi, babu kunci, babu wahala a cikin shi. Allah ya ce kai azumi, in ba ka iyawa fa sai ka aje azumi, ka ci abinci, ka sha ruwa. In ya so in cuta ce ta sa ka aje azumi, ka warke bayan sallah sai ka rama. Menene wannan jama'a? Sauƙi ne. Yuridu Allahu bikum al-yusra wallahu yuridu an yatuba alaykum wa yuridu alladhina yattabi'una ash-shahawati an tamilu maylan 'azima yuridu Allahu an yukhaffifa ankum. Aka ce tsoho da tsohuwa in ba za su iya azumi ba to su aji, su ciyar a madadin azumin da suka sha. Kowane azumi su ciyar da miskini guda. Menene wannan? Sauƙi ne. Yuridu Allahu an yukhaffifa ankum. Aka ce in ba za su iya azumi ba, ba su da abin da za su ciyar, to azumin da ciyarwar gaba ɗaya ya faɗa a kansu. Menene wannan jama'a? Sauƙi ne. Aikin hajji menene matsayin shi a musulunci? Wajibi, rukuni daga cikin rukunin musulunci. Amma sai Allah ya ce liman istata'a ilayhi sabila, wanda ya samu hali. Menene wannan? Sauƙi ne. Dan inda ba a ce liman istata'a ilayhi sabila ba, to ko a ƙasa sai ka je, sai mun je aikin hajji, ko ana yi, ko baka da kuɗin jirgi, ko baka da kaza, sai ka je. Amma saboda sauƙi na musulunci da sauƙi da Allah yake nufin ya sauƙaƙa wa bayi, sai ce liman istata'a ilayhi sabila. Zakka wajibi ce, amma ga mawadaci. Sallah aka ce ka yi ta a Salli qa'iman, kai sallah a tsaye. In ba za ka iya yi a tsaye ba fa, fa qa'idan, sai ka yi a zaune. In ba za ka iya yi a zaune ba fa, ka yi a kishin gida ko a kwance, fa'ala jambi. Yanzu yin sallah a zaune in ba ka iya yi a tsaye, da yi a kwance in ba ka iya yi a zaune, menene wannan jama'a? Sauƙi ne, sauƙi ne. An haramta maka cin mushi, an haramta maka cin naman alade, an haramta maka shan giya, an haramta maka duka waɗannan. Amma saboda sauƙi na musulunci, sai aka ce da za ka samu kanka a hali na ƙunci, ba ka da abinci, ga yunwa za ta hallaka ka, to abin nan da aka haramta maka ya halatta a wannan lokacin, a wannan halin na larura ka ci don kada ka hallaka. Menene wannan jama'a? Sauƙi ne, sauƙi ne. Azumi an ce wajibi ne, amma in baka da lafiya sai ka ajiye. Magana mafi inganci, baka da lafiya, wannan rashin lafiyan kowane iri. Don wasu sukan bambance su ce a sai rashin lafiyan da ba za a. Wasu malamai irin shi sai suka kawo shi ziyara don su duba shi, sai suka tadda shi a zaune yana nazari ko yana wani abu. Sai suka ga yana cin abinci, sai suka ce, "Allah gafarta malam, a yin Ramadana kana cin abinci, kuma gashi rashin lafiyar bai tsananta ba?" Al-Imam al-Bukhari sai fara haddathana wa haddathana qala akhbarana, sai ruwaito musu hadisi akan idan kana hali na rashin lafiya to sai ka sha azumi. Dan haka nassin ayar, Allah madaukakin sarki cewa yi: "Shahru Ramadan alladhi unzila fihi al-Qur'an hudan lin-nas wa bayyinatin min al-huda wal furqan, faman shahida minkum ash-shahra falyasum, wa man kana minkum maridan." Nan al-marad a nan yashmalu al-qalil wal kathir. Rashin lafiya, ciwon kai, menene jama'a? Al-marad. Ka yi tuntuɓe, ka fara gwalandanka, a ciwon kunne, a ciwon ido, a mura ce take damun ka, menene wannan jama'a? Almarad, rashin lafiya. Ya halatta ka sha azumi. Wannan ita ce maganar da take daidai, kuma ita fi dacewa da usul da maqasid shari'a, manufofi na shari'a. Don asali dama shari'ar musulunci ita ce manufarta ta sauƙaƙa ba ta ƙuntata ba, ta sassauta ba ta tsananta ba. Ina fata mun fahimta. Yuridu Allahu bikum al-yusra wa la yuridu bikum al-usra wa litukmilu al-iddata wa litukabbiru Allah ala ma hadakum wa la'allakum tashkurun. Don haka wannan ayar, Allah madaukakin sarki, Allah yana nufin ya sauƙaƙa wa bayi, ya sassauta musu, ba ya ƙuntata musu ba. Dalilin haka shi ne saboda an halicci ɗan adam da rauni. Na cikin raunin ka kana da buƙatar mataimaki bayan ka tsufa, kana da buƙatar ko ya rauni ne, wani alama ce ta rauni. Na daga cikin raunin kana da buƙatar mace da za ka zauna da ita a matsayin matar aure da za ta taimake ka. Wannan alama ce ta rauni. Na daga cikin rauninka kana da buƙatar abinci da abin sha, kana da buƙatar wasu abubuwa waɗanda za su sauƙaƙe maka rayuwa. Duka Allah Maɗaukakin sarki sai ya hore maka su saboda ya san kai rauni. Wannan tausayi ne da Allah Maɗaukakin sarki ya nufi wato asalin bayi, wato asalin ya tabbatar musu. Ina fatan fahimta. Shi yasa aka ruwaito wato wani akari daga sahabi Abdullahi ɗan Abbas. Abdullahi ɗan Abbas, Allah Maɗaukakin sarki yake cewa nisa, Allah ya tattara su a cikin wannan sura, suratul Nisa. Hunna, waɗannan ayoyin, khairul li hadhihi al-ummati mimma tala'at alayhi ash-shamsu wa gharabat. Alherin da ke cikin waɗannan ayoyi ga wannan al'umma, to alherin da ke cikin su ya duk abin da rana ta fito a kan shi ta faɗa shams wa gharb. Alheran da ke cikin waɗannan ayoyi to ya fi duk abin da ke cikin duniya da abin da ke cikin duniya da duniya. Aya ta farko, yuridu Allahu liyubayyana lakum. Allah yana so ya bayyana muku, ya bayyana muku shiriya, ku gane ta, ku bi ta don ku kauce wa ɓata. Ina fata mun fahimta. Yanzu ka duba, ka ganka akan tafarki na shiriya, ni'ima ce babba da ta fi duk duniya da abin da ke cikin ta. Ko ba Allah ka shirya mu. Ka ji ta farko. Ta biyu, wallahu yuridu an yatuba alaikum. Allah yana so ya datar da ku ga tuba, in kun tuba ya karɓi tuban ku. Allah ya karɓi tubanka ya yafe maka. Ai wannan ya fi duk duniya da abin da ke cikin ta. Ko ba haka ba? Ka ji na biyu. To sannan na uku, yuridu Allahu an yukhaffifa ankum. Allah yana son, yana nufin ya sassauta muku, ya sauka muku. Ya sassaucin Allah, sauƙin Allah ya fi duk abin da kake so ka samu na duniya da duk abin da ke cikin duniya. Don ai ba ma za ka samu duniyar da abin da ke cikin duniyar ba ta hanyar sassauci da sauƙi da Allah sarki zai maka. Ina fata fahimta. Sa'an sauran ayoyin za mu zo kansu. In tajtanibu kaba'ira ma tunhauna anhu nukaffir ankum sayyi'atikum, kaffaratu sayyi'at. Sannan inna Allah la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna dhalika liman yasha. Sannan inna Allah la yuzlimu mithqala dharra. Sannan wa man ya'mal su'an aw yadhlim nafsa thumma yastaghfirillah yajid Allah ghafurar rahima. Sannan sai ta takwas, ma yaf'alu Allah bi'adabikum in shakartum wa amantum. Wace riba Allah zai samu dan ya azabtar da ku? Wani amfani Allah zai samu in ya azabtar da ku? Ma'ana babu abin da Allah zai samu na amfani ko riba in ya azabtar da ku sakamakon rashin godiya da rashin imani. Ma'ana in kuka gode kuka yi imani, to dama Allah ba so yake muku azaba ba, Allah ba zai azabtar da ku ba. Waɗannan ayoyi akwai falala, akwai daraja a cikin waɗannan ayoyi. Alheri da ke cikin su ya fi duk abin da ke cikin duniya da ita kanta duniya. Ina fata mun fahimta. Don haka Allah Maɗaukakin sarki ya ce, yuridu Allahu li yubayyana lakum wa yahdiyakum sunana alladhina min qablikum wa yatuba alaykum wallahu alimun hakim. Wallahu yuridu an yatuba alaykum wa yuridu alladhina yattabi'una ash-shahawati an tamilu maylan 'azima. Yuridu Allahu an yukhaffifa 'ankum wa khuliqa al-insanu dha'ifa. Aya ta 29 sai Allah ya ce,
يا أيها الذين آمنوا لا تأكلوا أموالكم بينكم بالباطل إلا أن تكون تجارة عن تراض منكم ولا تقتلوا أنفسكم إن الله كان بكم رحيما. ومن يفعل ذلك عدوانا وظلما فسوف نصليه نارا وكان ذلك على الله يسيرا.
يا أيها الذين آمنوا لا تأكلوا أموالكم بينكم بالباطل إلا أن تكون تجارة عن تراض منكم ولا تقتلوا أنفسكم إن الله كان بكم رحيما. ومن يفعل ذلك عدوانا وظلما فسوف نصليه نارا وكان ذلك على الله يسيرا. Ubangiji ya ce, ya ayyuhal ladina amanu, ya ku waɗanda suka yi imani, la ta'kulu amwalakum bainakum bil batil, kada ku ci dukiyoyinku a tsakaninku da barna, illa an takuna tijaratan, sai dai Dukiyar juna ba ta hanyar da take ta gaskiya ba. Don malamai suka ce asali lafazin al-batil shi khilaful haqq, sabanin gaskiya, shi ne duk wata hanya wacce take ba ta halatta ba a shari'ance ka ci dukiyar ɗan uwanka, to wannan hanya haramun ce. Allah yana kwaɓanka kai musulmi, kai imani, kada ku ci dukiyar junanku, dukiyar junanku da barna. Dan haka suka ce shi cin duk abin da bai halatta ba a shari'ance, kamar riba. Kaga cin riba haramun don aklu amwalin nasi bil batil. Kamar me? Kamar ƙwace da fashi da makami da sata. Kamar me? Kamar caca. Don caca dukiyar da ake samu da ita dukiya ce wacce daga cikin aklu amwalin nasi bil batil. To sannan daga ciki akwai khiyana, akwai yaudara. Yaudara, ka yaudar mutane, sai ka cuce su, ka kwashe musu kuɗi. Ku dubi yaudara a yau da a zamanance, smart yaudara da aka ƙirƙiro ta a yanzu, digital yaudara, jama'a. Don haka kana zaune da layin wayar ka, sai ka ga an turo maka text message, ana buƙatar da ka ba da details na account ɗinka, cewa CBN tana so ta yi upgrading ɗin account ɗinka, ta yi upgrading ɗin BVN ɗinka, ta yi kaza, ta yi kaza. Kana ba da waɗannan bayanai ko ba da account ɗinka ko number ko wani abu makamancin wannan, to sai dai ka ji alert ana cire maka kuɗi ta account ɗinka. Wannan yana daga cikin aklu amwalin nasi bil batil. Don haka wasu takadare za a samu su zauna a natse, sai su tura text message a cikin lambobi, su shirya text message ɗin kamar daga bankuna, sai su tura. In suka tura shi kenan, sai su ba da wata lamba a cikin text message ɗin, sai su ce ka tafi kai confirm. Da aka kira lamba, sai ka ji wani ya ɗauki wayar cikin ladabi da biyayya, ya ne maka magana cikin natsuwa, kai ka ce shi ne customer care ɗin. To ai kaza, to ai kaza, to ai kaza, to ai kaza, shi kenan. A natse sai ka ba shi details na account ɗinka. Can sai dai ka ji alert ana cire kuɗi a cikin account ɗinka, ka rasa yadda za ka yi. Wannan nau'i na sata a zamanance haramun ne, jama'a. Ko kuma waɗanda suke su tafi sai su zauna su yi ta danne su haɗa code, su yi coding, su haɗa wasu code da wasu abubuwa da wasu lissafe-lissafe, sai su tafi su je su yi hacking ɗin account ɗin mutane. Da haka sai a ɗebi sai biyar biyar ko kwabo kaza kaza a account ɗin mutane. Don haka kan gari ya waye, sai ka ga ya tara miliyan 50 ko miliyan 30 a cikin account ɗin shi. Ya cire naira ɗaya ɗaya ko sile biyar biyar a account ɗin mutum miliyan 5 misali. Wannan nau'i ne na sata, aklu amwalin nasi bil batil. To sannan ya ƙunshi cin dukiyar mutane ta hanyar rubutawa, ka rubuta kuɗi a fitar, ko ka karkatar da su zuwa ga asusun ajiyarka, ko kuma kai ma'aikacin gwamnati ne ka sa a ɗiba da jami'an tsaro a je a kai maka gida, ko a ɓoye maka a wata loka, ko a je a zuba a soakaway, ko a je a yi kaza. Ta mun fahimta. Yana daga cikin nau'i na cin dukiyar mutane, cin dukiyar junanku a tsakaninku bil batil. Kamar Allah madaukakin sarki ya ce, ya ayyuhal ladina amanu, ya ku waɗanda suka yi imani, la ta'kulu amwalakum bainakum bil batil, kada ku ci dukiyoyinku a tsakaninku ta hanyar barna, ta hanyar da bata dace ba, ta hanyar da ba ta shari'a ba, ta hanyar da bata halatta ba, kamar riba da cin namu, wato cin dukiyar marayu, da caca, da ƙwace, da sata, da yaudara, da tauye mudu, tauye mudu, da shaidar zur. Dan shaidar zur a yau ta waye gari ta zama hanyar samun kuɗi da cin dukiyar mutane. Ka je ka tambayi lauyoyi a yau, lauyoyi waɗanda suke ba su.
Ya taɓe case ɗin, ya ja shi da technicalities ɗinsu irin na kotu da lauyoyi da sauransu, sai a ja shari'a saboda ya ta cin kuɗi, ya ta samun kuɗi. Wannan yana daga cikin shahadu su. Aikin lauya yana da asali a musulunci, amma ba lauya ya tafi ya kare ƙarya ba. Wane ya yi sata, ya tabbata ga dukiyar da aka kama ya sata, amma sai ka je ka ga lauyoyi manya sun zo kotu kare shi. Duk dukiyar da aka ba su, kwandala in suka samu ya shiga cikin la ta'kulu amwalakum bainakum bil batil. Lauya a san wannan, lalle a san wannan. Don haka Allah madaukakin sarki ya ce kada ku ci dukiyoyin junanku a tsakaninku da barna. Kaga aka ce shahadatu zuri ta shiga ciki. To sannan na daga abin da ya shiga ciki karɓar dukiyar mutane da rantsuwar ƙarya, akhdhu amwalin nasi bil aymanil kadhiba. Mutum ya tafi yana rantsewa don ya samu kuɗi, ya tafi yana rantsuwa don a ɗauka a bashi. Malamai suka ce kai ba nan kaɗai ta tsaya ba, hatta malamai da za su yi fatawa ta san rai da za ta dace da mai mulki wane don a ɗebi kuɗi a ba su ko a ɗauki kujeru aikin hajji a ba su, ya shiga cikin aklu amwalin nasi bil batil. Fatawa ta miyagun malamai, malaman fada, malaman da suke baiwa mai mulki fatawoyi da za su justify ɗin abin da yake a kai na ɓarna don su samu kusanci zuwa ga mai mulki, ko su samu kuɗi, ko da musu bukatunsu, ko in wata hidima ta su da ta ‘ya'yansu ta taso a ba su, ko a gina musu gidaje, ko a ba su mota, ko a turo musu kuɗaɗe ta account, ko a biya musu kujerun aikin hajji. Matuƙar sun ba da wannan fatawa wacce take ta sarrai don su samu wani abu na duniya, to kaga wannan kuɗi da za su karɓa ya shiga cikin hani da Allah ya yi ga mu'minai cewa kada su ci dukiyar junansu a tsakaninsu da barna. Don wannan cin dukiya ne da barna. Ina fata da ma mun fahimta. Don haka Allah madaukakin sarki ya ce, ya ayyuhal ladina amanu la ta'kulu amwalakum bainakum bil batil illa an takuna tijara. Sai dai in kasuwanci, sai dai in ya kasance kasuwanci ne kuka kulla a tsakaninku, kasuwanci da kuka kulla a tsakaninku an taradin minku, a bisa yarjejeniya a tsakaninku. Kaga illa an takuna tijaratan, a wata riwaya an takuna tijaratun. Kaga tijaratan, tijaratun sai zama kana a nan ima ta zama tamma ko ta zama kana ce naqisa. Illa an takuna tijaratan sai zama a nan kana ce naqisa, nasikha allati tarfa'u al-isma wa tansibu al-khabara. Sai ya zama yadda asalin wurin yake, illa an takuna akhdhu al-amwali tijaratan, ma'ana sai ya zan kun karɓi dukiyar da ke hannun junanku ne ta hanyar kasuwanci, ko kuma illa an takuna tijaratun da rafa akan tijara, sai ya zama illa an takuna tijaratun, tijaratun din wato sai ya zama shi ne marfu'u kana, wato sai ya zama yakun a nan iktafat bi marfu'iha 'an al-mansub, ma'ana ta kai daga samu mai nasaba saboda ta samu mai rafa. Ma'ana sai in ya kun karɓi dukiyar hannun ko kuma kun ci dukiyar junanku ne ta hanyar kasuwanci. Kasuwanci, siye da siyarwa, kasuwanci, shi ma kasuwancin an taradin minkum, a bisa yarjejeniya a tsakanin. Wannan yana daga cikin ƙa'idodi da ake gina kasuwanci a kai, shi ne at-taradhi, yarda tsakanin mai siye da mai siyarwa. Ni na yarda da siyar maka kayana ne, na yarda zan siyar maka akan adadi kaza, kai ka yarda ka siya akan adadi kaza, na yarda ka yarda. Shi ne taradin din, at-taradi baina albayyani, Mushtari, mai siye da mai siyarwa, sai in ya zama akwai yarda a tsakaninsu. Wannan ne ta sa ya tabbata a cikin hadithin Bukhari da Muslim, hadithin sahabi Abdullahi da Umar, yake cewa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ce: albayyani bil khiyari ma lam yatafarraqa wa kana jami'an, fa in bayyana wa sadaqa, fa in bayyana wa sadaqa burika lahuma fi bai'ihima, wa in katama wa kadhaba muhiqat barakatu bai'ihima. Annabi ya ce albayyani bil khiyar, mai siye da mai siyarwa suna da zaɓi, suna da yarjejeniya. Alkhiyaru a shi ne at-tarabi, yarjejeniya. Ni ne yarda zan siyar maka, kai ka yarda za ka siya. Kowanne daga cikin ku yana da zaɓi, zaɓi na ya siyar, zaɓi na ya siya. Malam ya tafarraqa, matuƙar an kulle cinikin ba su rabu ba, wa kana jami'an, matuƙar suna haɗa a wuri ɗaya a majalisin da aka kulle cinikin, matuƙar suna nan ba su rabu ba, to kowanne daga cikin mai siye da mai siyarwa yana da khiyar, yana da zaɓi min imda'il bai'i aw fasakhihi, ko dai a zartar da kasuwancin ko kuma a rusa shi. Don haka idan aka kulle ciniki, majalisul bai'i, majalisul aqdi, ka siyar min da wannan littafin 3,000, na siya, na kawo kuɗin na baka, na karɓi kayan na aji, sai ka siyo min abinci ina ci, ko kuma aka ci gaba da hira a inda aka kulla cinikin. Yanzu ku duba, a karan farko cinikin bai kullu ba sai da ya zan akwai attarawi. Na yarda na siyar maka, kai ka yarda ka siya, kaga attarawi ke. To malamai suka ce a wannan hali da ya zama kuna haɗe, kuna tare a majalisin da aka kulla ciniki, to ni da na siyar da kai da ka siya, kowannenmu yana da zaɓi na ya rusa ciniki ko ya zartar da ciniki, matuƙar muna haɗe a inda aka kulla cinikin ba mu. Wannan shi ne malamai suke kira da khiyarul majlis. Khiyarul majlis ai khiyaru majlis al-aqd, zaɓi da kowanne mai siye da mai siyarwa yake shi game da kayan da ya siyar ko wanda ya siya a inda aka kulla ciniki. Don haka da bayan an kulla cinikin muna zaune, sai na ji aka bugo min waya cewa buhun shinkafan da na siyar maka a ɗazu 8,000, yanzu ya zama 10,000. To ina da iko na ce wane ne, ko dai ka siya 10,000 ko kuma ga kuɗin ka dawo min da shinkafa ta. Faliyar khiyar, ina da zaɓi. Kun fahimta da kyau jama'a? Kai da ka siya, da za a bugo maka waya, ka siya 7,000, sai a ce shinkafa ta sauko 5,300. To kana da zaɓin ka ce wani in ma dai ka siyar min da wannan 5,300, don haka ka dawo da canji na, in ma kuma ga shinkafar ka ba ni kuɗi na. Don haka ina da zaɓi. Alba'i'u lahul khiyar wal mushtari lahul khiyar, shi albayyani bil khiyar, ay alba'i wal mushtari, fa likulli wahidin minhuma khiyar imda'i al-bay' aw fasakhihi an taradin minhum. Annabi ya ce fa in sadaqa wa bayyana burika ma fi bai'ihima, idan suka bayyana abin da ke cikin kayan, suka yi gaskiya a cikin kasuwancin da cinikin, Allah sai ya sanya wa cinikin albarka, kuɗin Allah sai ya zuwa musu albarka. Wa in kadaba wa katama, in suka yi ƙarya, kayan akwai aibi sai ya ɓoye ya ƙi bayyana, kayan na da matsala sai ya ƙi bayyana, Annabi ya ce muhiqat barakatu bai'ihima, sai a tauye albarkar dukiya. Don haka ga riba da yawa amma ba ta da albarka. Wannan hadisin malamai suka ce asali ne game da alkhiyar, kuma shi abin da ake nufi da an taradun minkum. Malamai sun yi maganganu game da menene yarjejeniya tsakanin mai siye da mai siyarwa take tabbata. Menene yake zama at-taradi tsakanin ni da kai, yarda ta cinikayya da kasuwanci tsakanin ni da kai?
Wasu suka ce bil qawli shi ta hanyar na furta da baka da ce na yarda zan siya, kai ka furta da baka da ce ka yarda za ka siya. Wasu suka ce a bil qawli wal fi'li, haka nan da magana haka a aikace, ko da ban faɗa ba amma a aikace na miƙo maka, sai ka miƙo min kuɗin, na ƙirga na ƙirga, sai na zuba su a aljihu, sai na juya na tafi, kai ma ka juya ka tafi. Yanzu na yarda da siyar maka a wannan adadi na kuɗi, kai ma ka yarda ka siye abin da na miƙo maka. Kaga arriba bil fi'li kenan, a aikace. Wasu malamai suka kawo suka ce haka nan bil ishara, haka da nuni. Dan haka suka ce al isharatu taqumu maqam al qawli inda al ajiz an al nutq bihi. Mutumin da ya gaza bai iya magana, kurma ne, bebe ne. To yanzu kaga in ka ce yarjejeniya sai in ya zan yayi magana, to zai taɓa magana ba ke. Kenan za a taɓa cinikin kasuwanci da shi ba ke. Dan haka suka ce at-taradi, yarda ne tsakanin kai da mai siye da mai siyarwa, wanda shi ne asali na kulluwar kasuwanci, ya kunu bil qawli wa huwa al-asl. Yana yiwuwa da baka ka faɗa na faɗa, wa yakunu bil fi'li wa yakunu bil ishara. Dan haka al fi'l wal isharatu taqumu maqama an-nutqi inda al-ajiz bihi. Dan haka aikace, sai na shiga supermarket, wanda a zamanance za ka ga duk kayan da ke cikin supermarket akwai label haka a jiki da kuɗinsu, amma kuɗinsu a jiki ko ba. Da na shiga supermarket sai na ga shadda an rubuta 15,000 a jiki. Da na je sai na ɗauka, ban ce komi ba, sai na samu leda na saka a ciki, na kirgo 15,000, sai na aji, aka ƙirga, aka ɗauka, aka zuba a cikin asusu. Na juya na cinikin ya yi ko bai yi ba? Ya yi, amma an yi magana, akwai yarjejeniya ko babu? Akwai, amma bil fi'l ko bil qawli? Bil fi'l, a aikace. Na zo na daga kayanka, sai na nuna ka, ne maka ishara haka, yanzu ka fahimta ne. Sai haka ya kuma haka ya kuma haka, sai ya kulle biyu haka, ka fahimci me yake nufi. Kace kana nufin 3,000, ma'ana 3,000, girgiza kai, eh. Ka kirgo ka bashi, ya ƙirga ya gani, ya girgiza kai, ya zuba aljihu, ka ɗauki kayan ka tafi. Ciniki ya yi ko bai ba? Bil qawli ko bil fi'l ko bil ishara? Bil ishara. Yarjejeniya ce an taradin minkum, an taradin minkum. Ina fata mun fahimta. Allah ya ce wala taqtulu anfusakum, kada ku kashe kawunan. Inna Allah kana bikum rahima, lalle Allah ya kasance mai tausayi ne a kan. Wa man yaf'al dhalika, dukkan wani aikata haka, wato kisan kan. Dan haka suka ce zalika al-isharatu ila ma taqaddama ghayra ba'id. Me abin da ya gabata din shi wala taqtulu anfusakum, kada ku kashe kawunanku. Sai Allah ya ce wa yaf'al dhalika, wanda ya aikata haka, kisan kai. Wasu suka ce wa yaf'al dhalika shine aklu amwalikum bainakum bil batil, dukiyoyinku ta hanyar barna. Dukan wanda ya aikata haka udwanan, yana mai ƙetare iyaka, wa zulman, yana mai zalunci, fa sawfa nuslihi nar, lalle za mu shigar da shi wuta a ranar lahira. Malamai suka ce ai missuhu harra, sai mun ɗanɗana mashi wuta a lahira. Wa kadhalika ala Allah yasira, hakan abu ne mai sauƙi a wurin Allah. Lokaci ya kure, gobe in Allah ya kai mu za mu waiwayi waɗannan ayoyi guda biyu, za mu da wasu matsaloli a cikinsu. Za mu zo mu ji shin kasuwanci dole kaɗai sai in siye da siyarwa, da baka kaya ka bani kuɗi, sannan ne ya halatta mu ci dukiyar junanmu a tsakaninmu ta hanyar da ta halatta? Don lafazin illa an takuna tijara, yanzu zakka da za a ɗauki dukiya a baka ka ci, zakka tijara ce? Kasuwanci ne? Ba kasuwanci ne. Kyauta za a ɗauka a baka, Sadaka da za a ɗauka a ba shi ma kasuwanci kenan, tunda Allah Maɗaukakin sarki ya ce illa an takuna tijara. Wannan yana nufin bai halatta a ci wata dukiya ba kowace iri sai wacce aka samu ta hanyar kasuwanci. Kun fahimta jama'a? Idan eh, to ina matsayin kyauta? Yanzu aka baka kyauta, ba kasuwanci kai ba samu, kenan bai halatta ka ci ba? A ya halatta ka ci. Yanzu aka baka zakka, ai zakka ba kasuwanci kai ka samu ba, kenan bai halatta ka ci ba? A ya halatta ka ci. To za mu zo mu ji menene ake nufi da tijara. Malamai suka ce tijara shine musayar wani abu da wani abu a bisa yarjejeniya. Wannan abin in ma ya zama kaya, wato haja ta dukiya ke, asilla wal mata, in ma ya zama wani abu a madadin kaya. Da haka malamai suka ce service da za ka yi wa mutum, jama'a, service ba wani coci ba, service ba na coci ba, service ne ka cikin kai wa mutum aiki. Kun fahimta? To wannan shi ma ai yana daga cikin nau'i na tijara. Dan haka likita da zai buɗe ofis ya sanya signboard haka a jiki, ya rubuta sunan shi da lambar wayar shi, ya zauna yana zaune, wani ya zo ya yi consulting nashi, ya ba shi shawarwari. Don haka a cire kuɗin wannan consultation ɗin a biya wannan likitan. Shin wannan tijara ce ko ba tijara ba ce? Tijara ce, tijara ce. Ko kuma kai ƙwararre ne a wani fage, fage ne na kasuwanci, fage ne na kaza, sai ka buɗe ofis kana ba 'yan kasuwa shawarwari da hanyoyi na kasuwanci, ana biyan ka. Tijara ce ko ba tijara ba ce? Tijara ce. A kai ne ma'aikacin gwamnati, kaga ma'aikacin gwamnati ai ba siye da sayarwa yake ba, sabis yake, ko ba haka ba? Awannin shi yake cinyewa, ko ba haka ba? Ana biyan shi ƙarshen wata, ko an ɗauke ka karantarwa. Kaga yana cinye lokacin shi, yana cin jikin shi da ƙarfin shi da lafiyar shi da tunanin shi, ana biyan shi. To ai wannan ma tijara ce. Don haka tijara ba lallai siye da siyarwa ba, lallai a baka kaya ka karɓi kuɗi ba. Ina fata mun fahimta. Za mu zo mu waiwayi wannan ma'ana a gobe mu tattauna ta insha Allah ta'ala. Da wannan nake cewa subhanaka Allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk. Wassalamu alaikum.